مقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم، وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر، قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا شيخ.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 22 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, yau muna shekara 1446, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 22 ga watan uku, shekara ta 2025. Ɗazu an yi gagarumin taro inda aka ƙaddamar da miƙa gudunmuwa zuwa ga marayu. Marayu da adadinsu ya kai maraya 1,200. Idan ka ga marayun nan a zaune, dole abin ya taɓa zuciyarka. Kwamiti ta ƙaddamar musu da tallafi na kayan abinci da sutura. Kowane maraya an ba shi buhun shinkafa, idan namiji ne da turmin shadda, idan mace ce da turmin atamfa, da kuma kuɗin ɗinki naira 5,000. Duka waɗannan adadin marayu, maraya 1,200. Kuma duka wannan an yi shi ne a cikin tallafi da kuka bayar. Ya zuwa jiya, gudunmuwa da aka tara, an tara naira miliyan 65 ko? Miliyan 67. An tara naira miliyan 67 da ɗan wani burbuɗi haka a sama. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Kuma in Allah ya yarda, bajet na kwamitin marayu, aikin da za a yi a wannan shekara, An yi bajet na miliyan 120 za a kashe in Allah ya yarda. Bayan abinci da sutura da aka raba wa marayu a yau, to aikin bai ƙare ba. Akwai marayu guda 100 da za a sa makaranta, kuma dama muna da guda 320. Kenan ya zama maraya nawa? 420 kenan. Bayan wannan akwai aurar da marayu mata, kamar yadda shekarar ta gabata aka aurar da 31, guda 20 marayu, guda 11 marayu mahaddata Alƙur'ani mai girma. To bana ma kwamiti tana hasashe in Allah ya yarda za ta aurar da abin da bai kasa wannan adadin ba. Bayan wannan akwai training na sana'a da ake wa mata iyayen marayu, domin idan uwa ta samu sana'a, ta samu aiki yi, za a ɗan samu sauƙi ko ba za a samu ba?
Za a samu.
Za a samu sauƙi. Wanda shi ma ana kashe kuɗaɗe masu yawa wajen yin wannan aiki. Marayu guda 31 da aka aurar a wannan shekara, an kashe kuɗi da ya kai wajen naira miliyan 35 a wajen aurar da su. Abinda wannan yake nunawa, har yanzu ba mu gama aikin ba. In Allah ya yarda kuma duk wannan aikace-aikace sai mun yi su da yardar Allah. Gashi a yanzu haka maganar da nake da ku, bayin Allah ba su daina aiko da gudunmuwar marayu ba. A ci gaba da ba da gudunmuwa ta marayu. In Allah ya yarda wannan kuɗi daga nan zuwa bayan sallah da sauran 'yan uwa da za mu yi magana da su, sai mun haɗa wannan kuɗi miliyan 120 da yardar Allah. Wannan bajan na kwamitin marayu. Kuma in Allah da duk waɗannan kuɗaɗe miliyan 120, ba gara ba zago, ba mai cin ƙwandala, marayu za a kashe su. Marayu za a kashe su da yardar Allah madaukin sarki. Kuma in Allah ya yarda mun yi ta yin wannan aiki kenan har sai Allah ya tausaya mana, ya sa mala'iku sun buɗe ƙofar Jannatul Firdaus ya ce mu wuce in Allah ya yarda. Domin alƙawari ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 120,000. Wannan bawan Allah, Allah ya san shi. Allah ka sa aljannar Firdaus ta zama koma a gare shi. Allah ka masa albarka, ka zuriya sa albarka. Sani Sadisu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka dukiyarsa albarka, ka rayuwarsa albarka. Wasu mutane su biyar sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, jumla naira 250,000. Ya Allah, waɗannan mutane guda biyar ka san su, Allah ka musu albarka, ka dukiyarsu albarka. Wasu mutane su shida sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20,000, jumla naira 120,000. Ya Allah ka san su duka, kwashe suka zuba Aljannatul Firdaus. Wasu mutane su 16 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, naira 160,000. Allah ka musu albarka, ka zuriya su albarka. Da su da sauran duka Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Firdaus ran tashin alkiyama. Masu taro da sisi sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,700. Allah ka saka musu da alkhairi, kai musu albarka, kai dukiyar su albarka. Daga nan sai Zainab Abdulaziz Yari. Zainab Abdulaziz Yari. Zainab Abdulaziz Yari ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 500,000. Allah ka mata albarka, kai wa dukiyarta albarka, kai wa mai gidanta albarka, kai wa 'ya'yanta albarka, kai wa zuriyarta albarka. Mutanen masallaci sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 15,500. Allah ka saka wa kowa da alkhairi. Duk masu gudunmuwar nan Allah ka shiga tsakaninsu da talauci. Abin da aka ba da gudunmuwar marayu a yau naira 1,376,200. Miliyan 1 da dubu ɗari uku da saba'in da nawa? Da shida da naira 200. Na'am.
Na faɗa muku mu rinka turawa gaba kenan da yardar Allah. Allah ka amince mana. Yanzu ake sanar da ni na makaranta number account na marayu? A babu mu karanta number account na marayu. Account na marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz Bank.
Na'am.
Yanzu ake sanar da ni daga cikin baki da suka zo akwai Imam Abdulkarim Ali Motors, muna tare da shi a wannan wuri. Akwai Alhaji Nasiru Haruna Gombe, na kasuwar kawai kenan. Na kasuwar kawai ne, amma ya shigo Abuja sai ta da wani kura. Alhaji Nasiru Haruna Gombe. Akwai Kawo Idi daga Kuri, wannan kawuna kenan, da sauran yan uwa da suka zo. To duka Allah ya albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana rama, ina muka kwana, ina za mu tashi?
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم، وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر.
Na'am.
قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
Yau na fahimci mutanen Gombe sun mamaye majalisar nan da yawa. Can gefe ma ga honorable commissioner, tsohon commissioner kuma tsohon dan majalisa daga jihar Gombe. Honorable, dan mai ke kaɗan mutanen shi ma mai wa'azi ne, kun gan shi na wurin. A takbir. Amma kana iya cewa Abuja, domin yana makwabtaka da masallaci a nan Abuja, yana da gida nan kusa. Duk da na leka yana ta ganin Gombawa ɗiba fari ba a kwana da su ba, amma sai a tashi da su. Na'am. Allah madaukin sarki ya ce farihal mukhallafuna bi maqadihim khilafa rasulillah. Har yanzu Allah yana magana akan munafikan nan da basu je yaƙin Tabuka ba. Allah ya ce al-mukallafuna, waɗanda aka bar su a gida da gangan suka ki zuwa jihadi, ba larura ta hana su ba. Abin da zai ƙara baka haushi shine wato farihal mukallafun. Ya kamata a ce da suka bar annabi ya tafi ba su bi annabi ba, a ransu su ji ba daɗi. A ransu su ji mai? Su ji ba su kyauta ba. Amma maimakon haka wani farin ciki suka ji a ransu. Ka saba wa Allah kuma kai murna da saba wa Allah ya fi saba wa Allah laifi. Bayan sun ƙi su raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ƙi su fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gangan, ba wani uzuri. Bayan annabin ya tafi kuma su sun shantake a gida ne kawai suka ci gaba da sheƙi a yesu. Shi ne farahal mukallafuna bi maqadihim, sun yi farin ciki da zaman nan da suka yi a gida khilafar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karfar khilafa tana ɗaukan baya, ba'd, kuma tana ɗaukan wato ba'd din ko ka ɗauke shi a zarful makan ko a zarful zaman, duk tana iya ɗauka.
Na'am.
Ba sai da ko an gane wannan. Adarama.
Akramakallahu.
Allah madaukakin sarki a suratul Isra ya ce wa in kadu la yaftinunaka ala allazi awhayna ilayka.
Na'am. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره. لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
Na'am.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Da me zai faru?
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها.
To me zai faru?
وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا.
Full stop, full stop, ala rabba.
Na'am.
Kafirai sun yi niyyar su kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ina? Daga garin Makka. Sun shirya masa ta'addanci. Allah bai ba su dama sun samu nasara ba. Allah ce da sun ma samu nasarar, bala'i abin zai koma kansu. Allah ce idan la yalbasuna khilafaka Illa qalila.
إلا قليلا.
To da su ba su ci gaba da zama a Makka ba, sun ci gaba da rayuwa bayan korarka, bayan ta'addancin da suka shirya maka, illa qalila, sai da lokaci kankani. Kenan khilafaka da ai la yalbasuna ba'daka illa qalila. Irin wannan khilafakar ita ce a cikin wannan aya da Allah ya karanta mana yanzu.
Na'am.
Farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillahi. Allah ya ce wa karihu, sannan sun kyamata a cikin ransu, sun ƙi an yi jahidu, su yi jihadi, bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, da dukiyarsu da rayuwarsu a cikin hanyar Allah, kamar yadda sauran sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka yi. Ƙarshe ma wa qalu, sai sun ga rinka faɗa wa junansu, la tanfiru fil har, wallahi kar ku yadda ku fita cikin irin wannan zafi da ake yi. Mun ce sanda aka fita zuwa Tabuka, an fita ne lokacin mai?
Zafi.
Lokacin zafi. In kuka lura, a lokacin zafi su kuma bishiyoyi a lokacin suke yin wani ɗanyen ganye mai ba da inuwa mai sanyi. A lokacin me? A lokacin zafi. A lokacin ne kuma 'ya'yan itatuwa suka fi yi. Ga 'ya'yan itatuwa, ga inuwa, ga zafin rana. Lokacin da ya kamata mutum ya lafiya a cikin inuwa yana ɗan taɓa 'ya'yan itatuwa, to a wannan lokacin kuma sai aka ce nan ne za su fita mai, za su tafi zuwa jihadi. Shi ne munafukai suka ce ina, la tanfiru fil har, kar ku yadda ku ce za ku fita a cikin wannan irin rana da ake yi. Allah ya ce kul, ka ce da su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, naru jahannama, wutar jahannama, ashaddu harra, ita ce tafi tsananin zafi, ba wannan ranar da ake yi ba. Ka haɗa zafin wutar jahannama da zafin rana?
Ba zai haɗu ba.
Ai ba da zafin rana ba, da wutar duniya ma ba za ka iya haɗa wutar jahannama ba. Da ka taɓa zuwa kamfanin da ake narka rodi, kamfanin rodi inda ake narka ƙarafa, ko a ce ka je Ajaokuta, ka je ka ga yadda ake ɗauko manya-manyan ƙarafuna a zuba su a cikin wata wuta ta bala'i. Saboda tsananin zafi, ƙarfen nan sai wutan nan ta narka shi, ya zama wani dagwalo mai zafin bala'i na ƙarfe. Duk wannan zafin bai kai zafin wutar jahannama ba, bai kai ba. Wutar jahannama, Allah ya ce a rage zafin da aka rage domin a kawo mana duniya mai amfani da ita. Aka ce zafin yayi yawa, a ƙara ragewa. Aka ƙara ragewa. Aka ce zafin yayi yawa, a ƙara ragewa. Haka aka yi ta ragewa sai da zafin wutar ya koma bai wuce 1 bisa 70 na zafin wutar jahannama ba. Sannan aka ce to wataƙila wannan za mu iya amfani da shi a duniya. Shi ɗin ma wannan sai da aka tsumbula shi a cikin teku sau biyu, aka ƙara kashe zafin, sannan aka kawo mana. Ita ce wutar da muke amfani da ita a duniya. Da ita ake gasa biredi, da ita ake gasa ƙarfe, da ita ake maƙera suke, da ita ake duk wani bala'in da kaga an yi da wuta, da ita ake yi. To ya asalin wutar take?
Allah ka tsare mu da azabar wutar jahannama.
Amin.
Shi ne Allah ya ce kul, ka faɗa musu, naru jahannama, wutar jahannama, ashaddu harra, ita ce tafi tsananin zafi, law kanu yafqahuna, inda suna da fahimta, suna da fikihu, da sun gane wannan zafin ni'ima ne, su tafi a cikin zafin su nemi aljanna, su nemi tsari da wutar jahannama, da shi fi alheri a gare su.
Na'am.
Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce ba suna dariya ba, suna ganin su yi wa annabi wa yau, su yi wa sahabbai wa yau, su sun san daɗin jikinsu, ba za su fita jihadi ba. Annabi da sahabbai sun fita, su sun zauna cikin mata ana ta dariya. In wanda ya haɗa da wannan, ashe kai ma baka je ba. Ji haba, in je ni ma hukaci ne, sai a tafa. A ce wallahi kai wa kanka kiyamar laili. Wannan mutumin in muka biye shi, to kullum mun ƙara rayuwar mu cikin bala'i da wahala kenan. Haka munafukai suka ringa yi. Ana ta dariya. Allah ya ce falyadhaku qalilan. Su yi dariya yar kaɗan, in ji Allah. Amma wal yabku kaseeran, za su yi kuka mai yawa a lahira. A nan duniya su yi dariya yar kaɗan, a lahira za su yi mai, za su yi kuka mai yawa, in ji Allah. Jaza'an, sakamako, bima kanu yaksubun, dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Ashe dariya idan ƙarshen ta zai zama kuka, menene amfanin ta?
Babu.
Akwai wani littafi, Sifatu dhahiki wa buka'in nabi sallallahu alaihi wasallam, siffar kuka, siffar dariya da kukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Annabi saboda darajarsa shine babu wani abu da ya shafe shi da bai rubutu akan shi ba, babu shi. Rayuwarsa an yi rubutu a kanta. A ƙur'anin da aka saukan masa, maluma su yi rubuce-rubuce a kan shi. Yaƙuƙuwansa an yi rubuce-rubuce a kansu. Matansa an yi rubuce-rubuce a kansu. ‘Ya'yansa an yi rubuce-rubuce a kansu. Tafiye-tafiyensa an yi rubuce-rubuce a kan wannan. Baccinsa ya kwanta ya yake bacci, an yi rubuce-rubuce a kan wannan. Ya yake sallah tun daga kabar harama har zuwa sallama, an yi rubuce-rubuce akan wannan. Ya yake azumi, an yi rubuce-rubuce akan wannan. Ya yake aikin hajji, an yi rubuce-rubuce akan wannan. Ya yake kwanciya, an yi rubuce-rubuce akan wannan. In yi mafarki ya yake yi, an yi rubuce-rubuce akan wannan. Ya yake aure, an yi rubuce-rubuce. Ya yake shiga masallaci, an yi rubuce-rubuce. Ya yake fitowa, an yi rubutu. Ya yake shiga ɗakin matarsa, an yi rubutu. Ya yake kwanciya da iyali, an yi rubutu. Ya yake sa rigarsa, an yi rubutu. Ya yake ɗaura gyauto, an yi rubutu. Ya yake raba kwana wa matansa, an yi rubutu. Ya taguwarsa take, an yi rubutu. Yaushe ta tsere, yaushe aka tsere mata, an yi rubutu. Idan iska ta taso ya yake yi, an yi rubutu. In ya ga hadari me yake yi, an yi rubutu. In ana kurara ruwan sama ya yake yi, an yi rubutu. In ya kalli madubi ya yake yi, an yi rubutu, an yi rubutu, an yi rubutu, an yi rubutu. Shi kaɗai da ɗan adam a duniya da ba abin da ba a rubutu a kansa ba a rayuwar shi.
Allahu akbar.
Da ya mutu me ya bari, an yi rubutu a kai. Ba wani abu da ba a rubutu ba. To wani malami da ya tashi kuma sai ya rubutu akan siffar dariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kukan shi da barkwancinsa tare da sahabbansa. Akan wannan shi ko malami ya rubutu. Duk inda aka ruwaito annabi ya taɓa yin kuka, sai da malami ya kawo hadisin. Annabi ya yi kukan, menene ya faru annabi ya yi kukan, sai da ya kawo hadisan ya tattaro su. Duk inda aka ce annabi ya yi dariya, sai da ya tattaro hadisan, a ina ne ya yi dariyar, me ya faru ya yi dariyar, wani darasi da sako ya isar a wurin, dariyar ya yi ta, ya buɗe bakinsa sosai ne har aka ga dasashinsa, har aka ga wato molars and premolars, turame da taɓare na haƙoransa na can ciki, ko kaɗan yayi da haƙoransa na gaba kaɗai aka gani, ya dariyar take, ya volume nata, sai da ya tattaro hadisan gaba ɗaya rubutu a kansu. Annabi ya taɓa ɗan barkwanci da sabon sai ɗan tsokane su a ɗan yi dariya haka raha. Manzon Allah ya taɓa yi, a ina da ina yayi, nan ma duk sai da ya tattaro hadisan. Wata tsohuwa ta zo ta samu manzon Allah ta ce, ya Rasulullah, Ka roƙa min Allah in shiga aljanna. Annabi ce aljanna ta ce, ya ce wai wai. Ya ce ai tsofi ba sa shiga aljanna. Tsofi
ba su shiga aljanna.
Ba su shiga aljanna. Tsohuwa ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta dora hannu aka sai ta kwada ihu ta fara kuka. Manzo Allah ya ce dakata dakata, baki fahimce ni ba ne. Abinda nake nufi, an kiyama ta tsaya ba kina tsohuwa za a saki aljanna ba, sai an sa wani mala'ika ya maki garan bawal da fanalbitin, an mai da ke budurwa, an canja miki sabon fenti, kina sheƙe, sannan za a saki a cikin aljanna. Amma saboda dan yi mata barkwanci haka sai ce mai tsofi ba su shiga aljanna. Irin wa'annan hadisan da manzon Allah ya irin wannan tade da sahabbansa, wani ya zo ce ya Rasulullah, ina so ka bani raƙumi, akwai kaya da nake so in ɗora in kai zuwa gari kaza. Manzo Allah ya ce babu raƙumi sai dai ɗan taguwa. Kamar ka ce a baka bijimi, ya ce ba bijimi sai ɗan maraƙi. Ya ce ya Rasulullah, ai ɗan taguwa ba zai iya ɗaukar kayan ba, sai raƙumi ne zai iya. Manzo Allah ya dariya ya ce to da raƙumi ne ba taguwa ta haife shi ba. Irin wayannan wasa da manzo Allah yake yi da sahabbansa, a ɗan yi raha a yi nishadi, duk irin wayannan hadisan sai da malami ya tattaro su gaba ɗaya. Duk duniya babu wanda rayuwarsa ta samu gata irin wannan.
Babu.
Babu shi. Shi kadai ne. Hatta mafarki da manzon Allah ya taɓa yi a rayuwarsa sai da malamai suka rubuta littafi akai kan mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode maka da ka bamu wannan annabi.
Alhamdulillah.
Sai Allah ya ce falyadhaku qalilan.
Na'am.
Su yi dariya ya kaɗan, amma su sani wal yabku kasiran, za su yi kuka mai yawa insha Allah. Jaza'an bima kanu yaksubuna, saboda sakamako na abin da suka kasance suna aikatawa. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا.
Na'am.
فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
Wato wani ikon Allah, ta buka ita ta gwada wa duniya ƙwarewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen sanin yaki.
Na'am.
Wato shi annabi shi kadai ne kowane irin ilimi Allah ya tara mashi.
Allahu akbar.
Idan ka zo masallaci shine liman. Kowa wajensa zai ne zai kwaikwaya. Sai dai kalli ma mai ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Idan an je aikin haji shine amirul haji. Shi zai gwada wa sahabbai ya za a yi mai aikin haji. Idan aka zo kasuwa, ɗan kasuwa ne. Shi zai karanta da duniya ya ake yi mai ya ake kasuwanci. Idan an je fagen daga, general ne na soja. Shi zai karanta da duniya ya ake kwamandanci a fagen daga. In an zo harkar lafiya, babban likita ne.
Allahu akbar.
Je karanta likitancin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Alamul Ghaib littafi guda ya rubuta kai a Tibbun Nabawi. Likitancin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kaga cases na rashin lafiya da manzon Allah ya warware. Wanda ya zo ya ce ya Rasulullah, ga dan uwana can cikin sa ya kulle, duk maganin duniya ya sha, amma sai mutsu mutsu yake, cikin ya kulle ya ki warwarewa. Manzon Allah ya ce ku bashi zuma. A bashi Zuma.
zuma.
Aka bashi zuma ya sha. Aka ce ka warke? Ya ce ina, yanzu ne ma da cikin ya gara kullewa. Aka zo aka faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku je ku ƙara masa zuma. Aka ƙara masa zuma ya shanye ya tande. Aka ce to yaya cikin naka? Ya ce ai yanzu ne ma ya ƙara kullewa. Aka dawo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku sake ƙara masa zuma. Annabi bai canja masa treatment ba. Aka sake ƙara masa zuma ya shanye ya lashe ya tande. Aka ce yaya? Ya ce har yanzu ta nan da ina jin shi a kulle, har yanzu bai warware ba. Aka zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya murmushi ya ce cikin dan uwanku yayi ƙarya, Allah yayi gaskiya.
Na'am.
Zuma Allah ya ce yakhruju min butuniha sharabun
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. إن في ذلك لآيات لقوم إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Allah ya ce yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu. Daga cikin ƙudan zuma akwai wani abun sha da yake fitowa. Abun shan ko mukhtalifun alwanuhu, launin sa kala daban-daban, akwai jar saƙa, akwai farar saƙa. Wani ƙwaro ne shi kuma haka Allah ya masa baiwa, sai je breakfast ya lunch ya dinner, in ya gama sai ya samu wuri ya kashi, sai kuma sai ka ɗauko kwano ka wanke ka kwashe kashin ka shanye, har kana santi kana farar saƙa ce. Oho, kashin ƙwaro ne. In ba zama ba wani ƙwaro da ke da irin wannan baiwar. Sai Allah ya ce fihi shifa'un linnas, a ciki akwai waraka ga mutane. Annabi ya ce ku je ku ƙara tambaye, sai ya faɗa muku tsakani da Allah. Aka zo aka ce ka gaya mana tsakani da Allah, ka warke ko baka warke ba? Yayi shiru. Aka ce ka faɗa mana tsakaninka da Allah. Ce tsakani da Allah kuke so gaya muku? Aka ce tsakani da Allah. Ya ce wallahi tun da aka ban karon farko da na sha, wallahi cikin ya warke. To amma zumar tana da zaƙin tsiya, in nace na warke ba za ku ƙara man ba. Yace shi sa na ƙara langabewa, na ƙara sharba hasabi. Yanzu ba da kuce ga ku tsakani da Allah ba da kun samu matsala. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan kasancewarsa komanda a soja, kuma ka zo nan likita ne. To ba nan ba, in ka dawo cikin gida kuma ba a samu magidanci da ya iya nuna wa iyalinsa soyayya ba kamar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu Alaihi Wasallam.
A tarihin duniya ba a taɓa samu. Duk turawa da ke ƙaryar soyayya daga gidan manzon Allah suke kwaikwayo ta. Ya sha gabansu. Ku faɗa mun wane ne saboda iya tsabar soyayya? An tambayi Aisha radiyallahu anha, ya manzon Allah yake a gida? Tace kana basaman dhahakan, mai murmushi da yawan fara'a. Ba za ka taɓa ganin fuskar annabi a ɗaure a cikin gidansa ba, ko yaushe cikin murmushi da fara'a yake. Anas dan Malik ce annabin ya murmushi sai kaga hakoransa yana haske kamar farin wata aka bantaro. To kai da ka je ƙofar zaure wai daga nan za ka yi gurnani saboda kowa shiga taitayin shi. Wani hadda tari taho kama abu har ya gani yana yin wannan gurnani ba, to komai ya lalace. Fa yaskutu kullu nadiqin wa yajlisu kullu qa'imin fala yatakallamu ahadun wa la yataharraku ahadun wa la yatarafrafu ahadun illa min ba'di khuruji. Sai ka ji mata suna gaya nan gaya nan, ku jaye a kau da yaran nan, ba mai ƙara motsi a cikin gidan sai ya sake fita. Wai shi matarsa na tsoron shi, matarsa na Tsoron shi, wai shi jarumi ne.
Tsoron shi.
Wani yana yi matarsa ihu har azara ke motsi, yana kin gani nan billahi lazi haƙuri misqala zarratin ban da shi, haka Allah yi. In da fusata sai yi tsalle in zama aradu, ka zama aradu ka fada kanwa. Sai ya fito waje ga wannan dukurkushi ya ci kwalansa ya zungure shi, ya ce Allah ya isa. Amma ya iya ta da kura a cikin gida. Mace za ka yi barazana? Wace barazana za ka yi mace? Duk sai ka ga barazana kuma in dare ya yi dare ka lallabo. Ta ce lafiya, ka ce kalau. Ko kunya ba ka ji da zan ka gama diri. Wani malami matarsa dan bata masa da ce ke ki kiyaye ni, kin san ni kuwa? Ta ce sarai.
Ciki da waje. To dai yake yana da hankali sai ne hanyar ƙofar gida. Ya san ya ƙara wata magana bai san ansar da za a bashi. Wace barazana za ka yi wa matarka? Ita da ta san ka yadda kake. Ko ka zo ka ce za ka zara ido, ka ce za ka yi ta gayu suka ce open eyes. Sai ga suka ce mutumin nan fa yana so ya mana open eyes ne. To wani open eyes za ka yi? Wani saurayi ɗalibi ne ya zo gaban malamin sa yana diri kamar duniya za ta shi. Yana lafiya na billahi da zai akramaka Allah ba ta yi sama. Sai na yi maganin ta. Sai ta wai menene ke faruwa? Shi matan nan dama ɗan rena wayo ta rena mu hankali. Yau sai bala'i yake. Sai malami ya ce to ya isa haka ai. Sai dai bari ya natsu. Sai cewa ne yake tahi tsaye. Sai miƙe tsaye. Sai ce wannan hular taka cire ta. Ya ce hula kuma na gafarta mana, ya ce cire. Sai ce to sai cire ya aji. Malamai ce babbar rigar ka nan ma cire ta. Wannan babbar rigar aka raba kan layi. To aka ce cire mana. Ya ce to aka raba kan layi. Yanzu ya cire babbar riga ya me. Daga shi sai ya ciki sai dogon wando. Sai malami ya ce yar cikin ba cire ta. Ya ce ana gafarta malam ba komai ciki sai singileti. Aka ce to mene da cire mana. To yanzu ba da sauri da sauri ba, a hankali a hankali dai ya cire. Yanzu mai saura singileti da dogon wando. Malami ya ce dogon wandon ma cire shi. Ya ce an gafarta malam ya cire wando, ya ce ba komai ciki ba sai gajeren wando. Ya ce ba matsala cire. Ya ce an gafarta malam na fahimce ka ko sai ka fahimce ni cire. To ana annan turza. Amma da yake mai biyayya ne sai tashi cire wannan yaji. Yanzu da shi sai singileti sai me? Sai gajeren wando. Sai malami ke singiletin ma cire. Ya ce ana gafarta malam fa inda cire ba shi kenan ba komi. Ya ce eh ba matsala cire. Ya ce ana gafarta malam sai in zauna haka, aka ce cire mana. To nan an tattaka sosai. Amma dai daga baya rungumi kaddara da kyar da kyar cigir sigileti me saura? Gajeren wando. Sai malami ya ce cire gajeren wandon ba. Ce cire, ce ana gafarta malam idan cire fa ba komai a jiki. Malam ce ba matsala cire. Ya ce billahi lazi ba zan cire ba. Ba za ka cire ba ce saboda me? Ya ce na cire na zama tsirara kenan. Ya ce to idan ka zama tsirara sai me? Ya ce ana gafarta malam ba mahaukaci ba ke zama tsirara. Sai malam ya ce to an yi so karatu ya isa haka. Sa kayanka. Ai yanzu da sauri da sauri an kawo hula yanzu ya koma tsaf. Ya ce to koma ka zauna, ya koma ya zauna. Shi kadai yana haƙi. Sai ka ce ya yi. Malam ya ce ka ce idan ka cire gajeren wannan ka zama tsirara ka zama mahaukaci. Ya ce ana gafarta malam na zama mahaukaci mana. Ce ai mahaukaci kadai ke zama tsirara. Sai ya ce to da na ji kana ta bala'i akan matarka. Shi yasa na ce bari in koya maka wani darasi. Duk wanda kake zuwa masa a sigar mahaukaci, amma duk da haka bai ji tsoro ba bai gudu ba, ya karɓe ka a sigar mahaukacin, ka gama haukan naka har ya mai da kai mai hankali. To ran da kai kuma idan baka haushi kai ma ya kamata kai haƙuri.
Allahu akbar.
Ban sani ba mai ci saƙon. Mai gida a sigar wa yake zuwa wa iyali? Mahaukaci, kuma haukatan tibura.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Amma kuma ta karɓe shi a haka a mahaukacin. Eh? Tamar sai ta hama da gyaran kafureto, sai kaga ya dawo mai hankali. Ya ƙara samun wata natsuwa. To kuma wannan shine wai kuma daga baya zai ce zai zare mata ido. Yanzu yana wani open eyes, yana wani. Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu ikon haƙuri da su.
Amin.
To Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa iya zama da iyali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu matarsa cikin damuwa, ko shi ne sanadi ko ba shi ne sanadi ba, ba zai bar ta ba sai ya sa murmushi da fara a fuskarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu Hafsa, ba Hafsa ba, Safiya. Wa Safiya bintu Huyay. Tana kuka. Manzon Allah ce, kuka me kike yi? Ta ce, ya Rasulullah. Sai kuma ta ci gaba da kuka. Annabi Muhammad da yake tana ta kuka ta kasa magana, sai mazo kusa da ita, sai kama hannayenta ya riƙe. Safiya ta ce, wallahi annabi yana kama hannuna sai na ji hawayen kamar an yi ruwan sama an ɗauki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa mai daraja ya share mata hawaye. Bayan ya share mata hawaye yana riƙe da ita, ya ce, ya ke Safiya, gaya min me yake damun ki, menene ya faru? Ta ce, ya Rasulullah, Hafsa ce ta gaya min wata magana, magana ta bata mun rai. Me ta gaya miki? Sai ta ce mun ta bintu Yahudi, yar ba Yahudi. Hafsa ba ƙarya ta ba, iyayen Safiya Yahudawa ne. Iyayen?
Yahudawa ne.
To amma ita Safiya ganin irin yadda Allah ya maganganu masu zafi akan Yahudawa a Qur'ani mai girma, tana ga aka ce mata yar ba Yahudi an wulaƙanta ta. Shi yasa abin yayi mata zafi har ta fashe da kuka. Dan take manzon Allah ya murmushi. Murmushi nan da fuskarsa take haske kamar ɓantaro farin wata Janar dan Malik. Yace, haba Safiya, yanzu wannan ne saki kuka? Idan Hafsa bata san ke wace ce ba, to ai ke kin san ke wace ce. Tace, ni wace ce ya Rasulullah? Yace, to baki san matsayin ki bari in ga miki matsayin ki yau. Ke fa babanki annabin Allah ne, babbanki annabin Allah ne, mai gidanki mijinki annabin Allah ne. Faɗa mun matar da ta tara wannan darajar a gidan nan gaba ɗaya. Ta ce, ya Rasulullah, ban gane ba. Manzo Allah ya ce, Annabi Musa babanki ne, dan shine baban Yahudawa. Ko? Shine annabinsu. Annabi Harun yayan Annabi Musa ne, saboda haka menene? Babbanki ne. Kenan babbanki shi ma me? Annabin Allah ne. Sannan mijinki kuma shine wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faɗa mun matar da gidan nan babanta annabi, babbanta annabi, mijinta annabi, ta haɗa murhu annabawa guda uku. Hafsa ta ce da ta ji wani irin farin ciki, abin da Safiya ta ce da ta ji wani irin farin ciki ya shiga ranta, ba ta san sanda ta rungume Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da kalmomi guda uku ya cire bakin cikin daga zuciyarsa ya sa farin ciki. To kai yanzu kana zuwa ka samu matarka tana kuka baka san menene dalili ba. Wai ba ko ka tsaya a da ta lallashe ta ka bincika ka ji menene. Ke saurara ki ci. Ban san rashin hankali. To in ban da rashin hankali me aka miki zaki zo kina mutane kuka a cikin gida? Ni kin gani nan gurin shagwaba tun ina ƙarami ban yarda da ita ba. Mace ba shagwaba? Ta zama ƙato ke. Ai ƙato ne ba ya shagwaba. In kin ƙato na shagwaba dan daudu ne. Amma mace ba, ai dole sai da shagwaba. Kin gani nan rago Allah ya sani na tsare shi gaba ɗaya. Kuma shi ne ya fi kowa zama ragon. Maimakon ya lallashe ta ya ƙara mata bakin ciki akan bakin ciki. An tambayi Aisha mai manzon Allah yake yi a cikin gida Ta ce ku ga annabi ya shiga gida bai fito ba, kana fi mihnati ahlihi, matansa yake yi wa hidima. Manzon Allah matarsa na shara sai da ko tsintsiya yi tare da shi. Manzon Allah matarsa na girki sai zo rinka taya ta. Yanzu da za ku je gidan Alarama ku samu matarsa ta sa shi tankade da katuwar rariya yana mai, za ku ce? Sai ku ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe ta mallake shi. Ashe har kira a sanan dan kala ta ce. A ba kala ta ce ba, kanta ce.
Ƙwarai kuwa.
Manzon Allah saboda ƙauna wa matansa, abinci ma idan za su ci tare ke cin abinci tare da su. Ya ce ka ɗauko loma ka sa mata miya, ka sa wa matarka a baki. Manzon Allah hadisi ingantacce ce sadaka ne. Aisha ta ce har gurgure gurguren kashi muke da annabi, in gurgura in bashi, ya gurgura ya miƙo mun, in gurgura ya fasin masa bak, ya gurgura. Ta ce da gurgura na miƙa masa, sai in duba in ga ina zai sa bakinsa. Ta ce sai ga ya sa bakinsa daidai inda na sa nawa. Ta ce sai ji wani irin daɗi ya kama ni. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yakan yi tsere-tsere da matansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun taɓa yin tsere-tsere da Aisha ta wuce shi, ya ƙyale ta sai da ta yi cika ɗaki, ya ce yau ma a ƙara. Aka ƙara, manzon Allah ya wuce ta, ya ce hazihi bitil, da muna 1-0, yanzu 1-1. Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah wanka ma tare da iyalansa yake da bokiti ɗaya. Nawa da cikin kuke wanka tare da matansu? Wani sanda tana amarya yana yi, amma tunda ta haifi yaya uku ya daina, yanzu kuma yayin ta bakwai. To ko yayin ta 17 yayi wanka tare. A ɗabbaka wannan sunnar. Ya mutanen Otaku za a ɗabbaka wannan sunnar? Ba ku an mana ba. Wanda tsakaninsa da Allah zai ɗabbaka, amma ban da goro. Kar wani goro ya gigi ya ɗaga hannu. Suwa nake magana kan su? Masu mata. Wanda zai ɗabbaka wa'annan sunnonin ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Ga wani goro can ya ɗaga hannu. Kai kuma ina zaka je ka samu su? Aisha radiyallahu anha tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai je masallaci yayi alwala zai je masallaci yayi sallah. In ya ga wata matarsa a kusa sai ya bi ta wajenta ya mata kiss tukuna sannan ya wuce masallaci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ka zo cikin gida ya fi kowa yin soyayya. In ka je fagen daga inda ake neman jaruntaka, Sayyidina Ali ya ce ashuja'u man yuhadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jarumi a cikin waje Sayyidina Ali shine wanda yake iya tsayawa saitin manzon Allah a fagen daga. Idan tayi zafi tayi zafi fagen daga ya rincaɓe, Sayyidina Ali ya ce gaba ɗaya mu bayan manzon Allah muke buya. Ko faɗa mana jarumi irin wannan. To tafiyarsa Tabuka ita ta gwada wa duniya ƙwarewarsa a wajen kwamandanci, cewa lallai wannan babban general ne na soja. Babban Ya za ka gane wannan?
General.
Ai sun shirya sojoji ne sama da soja 40,000 za a taso a kawo hari ko? Manzan Allah ya ga akwai hatsarin a jira su taso, sai ta kiryarin ƙauyuka da ke kan hanya, sanda za su shigo garin Madina ba ma ƙauye da ya saura da zai iya kawo reinforcement. Manzo Allah ya ce ƙara mai ƙunar bakin wake duk da tsawon wannan tafiya ta kilomita 610, mu taka da ƙafa da abin hawan mu, mu je mu haɗu da su can a yi ƙurin kusu duk abin da za a yi. Shi ne ya ɗabi wannan tawaga aka tafi. Da aka isa, wallahi sai Allah ya jefa tsoro a zukatan gwamnatin Rum, sai suka kasa fitowa. Suka ce tunda mutumin nan har ya taso ya zo, to akwai wani garanti da Allah ya bashi cewa zai yi magani. Shi yasa da daddare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai akwai wata iska da za a yi, akwai wata, kar wani ya dai mike zai, kar kowa ya mike zai, duk mai abin hawa ya daura abin hawa. Ai ko da dare sai ga iska ta taso, Kamar da manzo Allah ya ba da labari. Wani munafiki ya ce, a to mun ɗauka iska ma wani ƙarfi ne da ita, wallahi ni sai na mige. Sai mige tsaye. Da iska ta sunkuce shi sai da ta wurga shi akan wani dutse. Tsakanin Tabuka da dutsen doguwar tafiya ce. Wannan yasa dukkan garuruwan da bakin boda suka dinga zuwa suna sulhu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maimakon a kara yaƙi, tunda sojojin Rum sun gagara fitowa, to yanzu duk ƙauyukan da ke kusa da boda waɗanda kafirai ne suna biyayya ga gwamnatin Rum, sai suka tsorata suka ƙara su haɗa kai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokaci ne sai manzon Allah ya zama na karɓar mubaya'a kawai yake yi daga dukkan shugabanni na ƙauyuka da garuruwa. Wani ma in ya zo ya ce da shi da al'ummar garinsa gaba ɗaya za su karɓi kalmar shahada su musulunta gaba ɗaya su. Fitar da ta manzon Allah ta yi nasara ko ba ta yi nasara ba? Sannan kafirai munafukai da suka kasa fitowa don tsoron za a yi yaƙi ko ba a yi yaƙin ba, sun kunyata ko ba su kunyata ba?
Sun kunyata.
Sun kunyata. To sai Allah ya ce fa in raja'aka Allah. Allah rama sai mu tashi akan wannan aya.
Okay.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.